Ninki maƙogwaron ƙudura, faɗi ko a ji ko a sha rana. Kina burge ni wallahi Fatima Shamsiya, ina kwana. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Ki yarda na gaida shi Sayyadi Abakar, kuma in yi mai take. Da kairin nasu zauna ƙalau, habibin ɗan hawan kacce. Idan na tuno da hukunka kan Muhammad kuka nake take. Wayaya zan na mai wani irin so wanda ya zarce motsina. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Kai babu abin da ke tunzura ni fa sai Umar yana yaƙi. Wayo Allah tara faɗuwa, Umar ka bani mamaki. Jajircewanka kan addini ta sa Allah ya ma ɗauki. Thank you very very good Umar sojan makafina. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Wani girman ba a ma magana, Usman ya danna kowa ma. Abin da yake da shi duk sahabbai ba mai shi mazan fama. Ko kun taɓa jin mutum haske biyu in ba shi ba al'umma? Ku ce shi ma daban yake, sai dai Usman na manzona. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Badan kai na shiru wasu su ce na ɓoye bayanai ba. Da sai na yi sit akan Ali dan furto shi ba ba da baki ba. Wallahi Aliyu ba zan iya na faɗe shi ba, ban karatu ba. Labai ka mijin silar sanin Allah, na gaishe ka Maulana. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. To tun da ana hakan ku taya ni mu gaida su Shehu Tijjani da Abdulkadiri takamar gausi da su Shak Usmani. Tutar duk ɗaya ce tun da mun zo nan mu kira Sharif Sani. Wannan da ba zan yi margaisuwa ɗaya ba in kama bakina. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Baban Saidi Muhammad da ma Ahmad, wallahi na tuba. Abban Muhammad ka taka a sanni su ka mu bi ka ya baba. Dan faɗi masi da abban su Fatima mai hana ullama kwaɓa. Baban Hafsat ina son ka ya ahalul baitul ma'aikina.
Dan Allah kar in zamo wawa. Na zo in ƙara zuwa ya zama a zuwa na tsallake kowa. Na san ku ne kuke za ku yi mini kar da a duba halina. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Madina nake buƙatar na zo sau ba adadi masoyana. Aiko ne ke rabawa sharifa to na zo da ƙoƙona. Ko da ban ce ba yaɗa na san kun san duk buƙatuna. Nitin da na gane ku ne kuke yi sai na baje tunanina. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Sannan kowa ya ƙirjin da ke a jikin Hafsatu da baitoci. Gurin hidimar ku kar in gaza mamu da na ƙara yin naci. Ku ban sirrin da zan baiwa kowa duk ku hana mu ƙasƙanci. Ku komai naku ne to ku yi mini dan Allah maƙagina. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Ya sayi da na ku ƙarar da ni a cikin ku a daina kallona. A kalli kawai tajallin ku ne ke aiki shugabannina. Komai ku ne kuke tsara komai ga tarin buƙatuna. Na san ko ɗai ba za ku ki amsa mun ba ku ban gurin kwana. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Ilahu ya ƙara lillanka girma gunku a ya madafata. Ya ƙaji abin da zai bani na wani gunji kanku ya binta. Ya zam duk duniya an fahimci da ku komai yake rata. Sannan a jikan alƙalami na kar ya gaza ga kunana. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona. Bara fa nake ta yi sai ya da Hafsat ce ‘yar Sharif Sani. Manzon Allah ku amsa abin da na roƙa duka a babbani. Allahu da ɗo salati ga suna gode maka rabbani. Ni ce Hafsat ta baban Musidi da annabi na yi wa yauna. Batula gani nan na zo, rabon da kike wa bayi ya sa ni ma na taho da ƙoƙona.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kun saurari wannan yabo daga bakin Hafsat ta Autan Sidi Katsina. A huta lafiya.